Ta'limul Qira'atil Arabiyya, koyon karatun Larabci tare da Abdullahi Ashwar.
Darasi na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci da muke gabatar da shiri na koyon karatun Larabci. Kamar da kuka gani, taken wannan 'yar muzakkira shine Ta'limul Qira'atul Arabiyya, ma'ana koyon karatun Larabci, daga ni Abdullahi Ashwar da na wallafa kuma nake gabatarwa ƙarƙashin jagorancin kamfaninmu Ashwar Media. Abu na farko da za mu fara sani ƙarƙashin wannan shine huruful hija'iyya. Idan aka ce huruful hija'iyya, su ne harufai da ake rubutu da su a Larabci, kuma gaba ɗayansu ainihin huruful hija'iyya guda 28 ne. Ga su nan, mun tsara su ne bisa waɗanda suke kama da juna, a tattara su daban-daban. To, na farko akwai alifun, ba'un, ta'un, tha'un. Mun lura ba'un da ta'un da tha'un suna kama da juna, sai muka sa su guri guda. Abin da yake bambanta su shine yanayin ɗigonsa, adadinsa da inda ya fito. Ba'un ɗigonta ɗaya a ƙasa, ta'un ɗigonta biyu a sama, tha'un kuma ɗigo guda uku a samanta. To, yayin da muke karanta, ya kamata a sa ido sosai a kalla domin a gane menene ake ƙoƙarin a faɗa, sannan a bambance kowanne harafi daga irin ɗan uwansa mai kama wacce take kusan irin tasa. To, na biyu aka ce jimun, ha'un, kha'un. Bari ma in zuƙo hoton don ku fi gani sosai. Ga su nan, aka ce jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayun, sinun, shinun, sadun, dadun, ta'un, za'un, ainun, ghainun, fa'un, qafun, kafun, lamun, mimun, nunun, wawun, ha'un, ha'un, ya'un. To, waɗannan gaba ɗaya su muke kira da huruful hija'iyya, wato harufan Larabci, kamar yadda kuka gansu mun karanto. To, wannan shine na farko, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah. Allah ya taimaka.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.